Dai ɗaliban ƙasar nan da sauran 'yan ƙasar nan da ke Sudan na ci gaba da zama cikin garari da ruɗani bayan da aikin fara ɗaukar su zuwa ƙasar Egypt domin gujewa ƙazamin rikicin da ake fama da shi a ƙasar ke neman zame musu taleƙo ta koma. Da fari dai gwamnatin tarayyar ƙasar nan girma-girma ya tusar baƙo ta fito ƙarara ta bayyana cewar ta ware kuɗi isassu domin yin jigilar kwashe al'ummar ƙasar da suka makale a Sudan. Kuma an shirya ɗaukar hayar motoci ne inda za a ɗauke su a ratsa Sahara da su a shiga birnin Alƙahira na ƙasar Masar. Daga can ne za a aika da jirgi ya kwaso su zuwa gida, kaga shi kenan salin alin karatun yankan jaki. To amma abin mamaki, wai kare da tallan tsire, tun daga sawun farko da aka kwashi ɗaliban ba a kai ma ga ƙarasawa da su ba sai direbobin suka cake a tsakiyar Sahara, suka ce ai hukumomin ofishin jakadancin Najeriya da suka ɗauke su aikin ba su biya su kuɗinsu ba. Don haka suka sauke ɗaliban a tsakiyar Sahara, ba gida gaba ba gida baya. Wasu daga cikin ɗaliban da aka yi wa wannan yankan ƙauna sun yi bayanin abin da yake faruwa da kuma halin da suke ciki, suna ma tunanin cewa shi kenan ƙarshen su ya zo.
Mu dai muna cikin wani tashin hankali. An yi ce za gwamnati za ta ba da mota 40 ta ɗauke mu daga garin Khartoum zuwa bodar Egypt ko ta shigar da mu har cikin garin Cairo. To amma har yanzu tun daga rana har zuwa yanzu mota duka guda 13 ce ta tashi ta bar garin Khartoum.
Motocin sun tsaya sun ce ba su shiga da su ba sai an biya su kuɗin su, don gwamnati bata biya su kuɗin su ba, ko in ce ba a biya su kuɗin su ba. Sun ce matakar biya su kuɗin su ba, ba su kai mutane can Egypt ba, sai dai ma in su da sun ko su ba su a dajin Allah. A tsananin ƙasar nan ba tsaro, an bar ma tsakanin harbe-harbe da bullet da sauransu da tashin bamabamai. Mu ba mun rayu ba, mu ba a kashe mu ba.
Maryam ma ɗaliba ce 'yar asalin jihar Kano da ita ma take karatu a birnin Khartoum wanda yake fama da rikici a ƙasar ta Sudan. Ta bayyana cewar suna cikin masifa domin jami'an Najeriya ba da gaske suke ba, don kuwa ƙasashe da dama sun yi nisa wajen kwashe mutanensu. Amma Najeriya rijiya ta ba da ruwa guga ta hana. Ga Maryam wacce ta fara bayani farko-farko, amma a ƙarshe ta fashe da kuka tana ma tunanin shi kenan alƙiyamarsu ta tsaya.
Tun farkon fara abin nan gwamnati ta yi mana promising cewa za a zo a ɗauke mu. Ba inda aka zo. Jiya an kawo motoci guda 13 sun tafi sun makale a Sahara. Yan uwanmu suna can babu ruwa, babu abinci, babu yadda za a yi su dawo. Mu kuma da muke nan muna cikin tashin hankali ma za a kore mu daga inda muke kwana, babu da ruwa, babu da abinci, yanzu ma babu da inda muke kwana. Gashi ba a zo an ɗauke mu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi mutuwa zami.
Yanzu haka dai iyayen waɗannan ɗalibai da ke ƙasar ta Sudan sun shiga firgici da zaman ɗarɗar biyo bayan rashin tabbas. Ga wata baiwar Allah da ‘yarta ke can a ƙasar ta Sudan.
Jiya motoci 12 zuwa 13 sun tashi. Abinda suka yi mana, 'ya'yansu da matansu su suka ɗura a cikin mota suka tafi. Da 'yata a ciki, dama ita bata samu tafiya ba. Da ragowar 'ya'yan talakawa wanda aka ɗauke su suka tafi karatu suna nan ba abinci, babu ruwa, kuma ga babu wani hope. Yara yanzu duk sun galabaita. Yau ba mota da ta tashi daga Sudan. Yanzu halin da ake ciki yanzu, a kowane lokaci za su iya barkiya da yaƙi. Shine tashin hankalinmu in ana yaƙi da ana ɗaukar advantage na yara. Allah, Allah ka tseratar mana da yaranmu. Allahumma ajini fi musibati wa kalifni khairan.
Wasu cikin iyayen ɗaliban sun nuna yadda ake yin wasarere da rayuwar ta 'ya'yan nasu, kamar dai yadda suka bayyana.
Iyayen yara mun yi ƙoƙarin cewa za mu iya biyan kuɗin transportation daga nan Khartoum ɗin zuwa Cairo. To har jiya an yi arrangement cewa yaran nan za su ba da kuɗin mai na mota. Daga baya yau da safe sai ce mana sun rubuta su Kano State Student Union sun ce sai an nemi izini daga wajen embassy. Su kuma embassy sun ki su ba da izini.
Rayuwar yaran nan tana nema ta salwanta saboda jiya dai har zuwa ƙarfe 5 na yamma muna iya magana da yaran mu da an mana alƙawarin za a ɗebo su da duk halayen da suke ciki muna ji. To Allah do annabi, abin da ya kamata gwamnati ya kamata san cewa faɗa na kowa ne.
Gwamnati ta yi alkawarin cewa za ta kawo bus guda 40, har yanzu dai ƙwaya 11 ne suka bar Sudan suka tafi border Egypt. Su dai suna nan sun zama stranded, muna ta neman taimako na gwamnati.
Minha.
Babban abin takaici dai shine ƙasashen duniya da dama tuni suka kwashe mutanensu, amma mu a Najeriya abin namu ya zama daban. Shin meye matsayin ofishin jakadancin Najeriya da ke Sudan? Duk ƙoƙarina na kaiwa gare su abin ya ci tura, amma dai za mu ci gaba da laluba. Ku kuma ɗalibai ku ƙara haƙuri.